Ya ɗauke. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى صحابته الطيبين ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, yau muna 6, yau muna 11 ga watan Rabi'u Thani, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai kenan da wato 6 ga watan 11 na shekara 2022 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ke kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. A daidai wannan lokaci na tsakanin Magrib da Isha, lokaci ne na musamman da muka ware shi domin yin karatu a cikin wannan littafi wanda ake ce ma Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana littafi kenan na Ashifa wanda zai yi mana bayani daki-daki game da haƙoƙin zaɓaɓɓen annabin Allah kuma badaɗayin Allah maɗaukakin sarki, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda aka sani, yan uwa musulmi, muna cikin fasali ne na huɗu a ƙarƙashin babi na biyu, wanda wannan fasali na huɗu yana mana bayani ne game da ainihin wato cikar hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma fasahan harshen shi, ma'ana cewa manzon Allah yana da azanci da fasaha fiye da kowa, sannan kuma da ainihin wato ƙarfi, ko in ce cikar ƙarfi na abin da ya shafi ganin shi da jin shi da ɗanɗanon shi da kuma filin ɗin shi, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Muna cikin fasalin kamar yadda aka sani. Za mu tashi ne inda yake cewa shi kenan Alqadi Iyad rahimahullah wa nafa'ana Allahu bi ilmi, yake cewa: wa haka Baqi ibn Makhladin an Aisha radiyallahu anha. Wannan malami ya hakaito daga uwar muminai Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce: kanan Nabi sallallahu alaihi wa sallama yara fi zulma. Mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, annabin Allah ya kasance yana gani har a cikin duhu, kama yara fi daw, kamar yadda yake gani wato a cikin haske. In gane ai ko? Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana gani a cikin duhu kamar yadda ka san yake gani a cikin haske. To shine shi Alqadi Iyad ya ce: wal akhbaru kathiratun sahiha fi ru'yatihi sallallahu alaihi wasallam al mala'ikata wash shayatin. Nan malam ya cakuɗa wasu abubuwa domin ya yi bayani akan gani da manzon Allah yake yi cikin duhu daidai da irin ganin da yake yi cikin haske. To amma wato wannan zance bai tabbata ba na kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gani a cikin duhu kamar irin yadda yake gani a cikin haske. Babu zance da ya inganta, amma dai kamar yadda malam ya faɗi a nan cewa hadisai masu yawa sun inganta game da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'iku, wa shayatin, kuma ya ga shaidanu, hatta a abin da ya shafi salloli da muke yi na yau da kullum. Manzon Allah ya kasance a lokacin da ake yin sallah, kamar yadda yake gani ta gaba haka yake gani ta baya. Shi yasa yana yawan faɗin cewa a cika sahu, a toshe duk wata kafa, don kamar yadda ka san wato 'ya'yan tumaki suke, ko kamar yadda ka san maguna suke kutsawa cikin mutane, turmutsitsi baya hana su wucewa.
To haka shaidanu ke yi idan ba a cika sahu ba, idan an bar kafa, haka suke zuwa suna kutsawa a cikin mutane. Kuma wannan idan jama'ar musulmi ba sa cika sahu, ba sa toshe irin wannan kafan, wannan wato wata dama ce da shaidanu za su sama, ko in ce Allah Maɗaukakin sarki yakan sanya saɓani a cikin zukatan masallata sakamakon cewa ba sa toshe kafofi na shaiɗan. To wannan wato wani dalili ne da zai iya haifar da rashin zaman lafiya, zai iya haifar da rashin arziki, zai iya haifar da ainihin wato jin daɗi in ya zamanto cewa ana yin sallah wato ba tare da ana toshe duk wata kafa da shaiɗan zai iya kutsawa ya tsaya a wurin ba. To manzon Allah yana ganin wannan, yana ganin su shaiɗanin, ma'ana shi ba a samakance mai shi ba. Wa rufi annajashi lahu, kuma lokacin da annajashi ya rasu, an ɗaga mai ya ga gawan annajashi cewa gashi ya mutu. Hatta salla alayhi, har sai da manzon Allah ma ya yi mishi sallah shi annajashi ɗin. Gane ai ko? Shi wato shine sarki na nan Abyssinia a cikin ƙasar Ethiopia can kenan, lokacin da aka yi manya-manyan sarakuna na duniya. Ita wannan ƙasa ta Ethiopia tana daga cikin manya-manyan ƙasashe masu ƙarfi a baya. To duk wanda ke sarki a wannan garin, wato wani matsayi ne na kiristanci yake kaiwa har ya zame sarki, kuma sarauta ce wacce take mai ƙarfi. To wannan bawan Allah kuma duk wanda ya zama sarki a wannan wurin shi ake ce ma annajashi. Shine abin title ɗin kenan na a kira shi da wannan suna. Lokacin da ya rasu, an ɗaga ma Annabi sallallahu alaihi wasallam gawan shi kuma ya gani, har manzon Allah ya yi mishi sallah, irin sallar da ake ce ma salatul ghaib, sallan da za a yi ma mamaci saboda ba a samu daman yi mai sallah ba a can inda ya cika. Har manzon Allah ya yi mishi sallah. Wa Baitul Maqdis, manzon Allah yana nan garin Madina ya ga garin Qudus. Mun gane ai ko? Hina wasafahu li Quraish, lokacin da aka yi wannan tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama ta Isra'i da Mi'raj, manzon Allah ya ba da labari ga su musulmai da kuma kafirai ma sun ji. Saboda haka sai suka yi mai tambayoyi na diddiki, na bin diddiki, saboda rashin yardarsu da Allah da kuma rashin yardarsu da manzon Allah, sai da shakka da suke da shi. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya nuna mai wannan masallaci na Qudus a lokacin da yake siffanta ma Qurayshawa shi. Wal Ka'aba, ko manzon Allah ya ga masallacin Ka'aba hina bana masjidahu, a lokacin da yake gina masallacin shi a nan garin Madina. Yana Madina yana gina masallacin shi, Allah ya nuna mai wato masallacin Ka'aba. To duk wannan yana daga cikin abubuwan da Allah ya fifita shi da su akan sauran dukkan halittu da manzanni da annabawa. Wa qad hukiya anhu sallallahu alaihi wa sallama, kuma an hakaito, ma'ana an ɗauko labari ko mu ce an labarto daga gare shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, annahu kana yara fi thurayya 11 najman, cewa shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana gani ga wannan tauraro da ake ce ma asurayya, yana ganin taurari daban-daban har guda 11, gani na sosai. Wa hadhihi kulluha, wa'annan dukkan bayanan da aka ji, mahmulatun, ana ɗaukar su ne ala ru'yatil aini, akan gani na ido, ba wai gani na mafarki ko na bacci ba. Wa huwa qawlu Ahmad ibn Hanbal wa ghairi, wannan kuma zance haka Ahmad ibn Hanbal ya faɗi da wani shi. Wa dhahaba ba'dhum, wasu daga cikin malamai sun tafi ila raddiha, da ainihin mayar da wannan bayanai wato ilal ilmi, zuwa ga ilimi, cewa sani ake nufi, ilimi ake nufi, ba gani ba. To wa zawahir, abubuwan da suke sun bayyana, to khalifuhu, sun saba ma hakan. Wala ihalata fi dhalika, kuma babu cewa wato a haɗa ka ko a haɗa mutane zuwa ga wani bayani wanda zai ƙara fito da wannan, babu wannan. Wannan babu buƙata a ce sai an kai ku Ko sai an ce bari misali a haɗa ku da wani abun da zai ƙara muku bayani. Dalili, waya min khawasil anbiya, domin wannan ya daga cikin abun da yake banci annabawa. Ma'ana babu buƙatar gami a nan. Abun da ake nufi da ihala shine kana bin Ahmad bashi, shi Ahmad da ya zo shi kuma yana bin Ibrahim bashi. To kai sunanka Muhammad, da ka zo biyan bashi, ma'ana ka zo kana neman a biya ka bashinka. To shi Ahmad sai ya ce ka je wajen Ibrahim ka anshi daidai wannan kuɗin da kake bi na. Sunan wannan abin wato a shari'a ta kamar yadda wannan bayanan yake cikin fiqh sunan shi ihala, ma'ana kenan gami. To a nan babu maganan wato wasu abubuwa da suka shafi annabawa na a ce wato kaman ba a nan ne bayanin suke ba, sai a gaba da za a yi maka gami a gaba, babu wannan bayanin. Kama akhbarana Abu Muhammadin Abdullahi ibn Ahmad al-Adil fi min kitabihi, kamar yadda wannan malami ya ba mu labari wanda adili ne, mai adalci ne a ilimin shi, mai kuma adalci ne a ɓangaren addinin shi. Ga abin da yake cewa: haddathana Abul Hasan al-Muqri al-Farghani قال حدثنا أم القاسم بنت أبي بكر عن أبيها قال حدثنا الشريف أبو الحسن علي بن محمد الحسني قال حدثنا محمد بن محمد بن سعيد قال حدثنا محمد بن أحمد بن محمد بن سليمان قال حدثنا محمد بن مرزوق قال حدثنا همام قال حدثنا الحسن عن قتادة عن يحيى بن وثاب عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, lamma tajallallahu li Musa, a lokacin da Allah ya bayyana kan wannan dutse, ya bayyana ga Annabi Musa, gane ko, alaihi salam, kana yubsiru namlata ala safa fil layli dhalma masirata 10 farasikh. Annabi Musa, Allah ya ƙara mishi tsira da aminci shi da sauran dukkan manzanni da annabawa, ya kasance da yana ganin tururuwa akan falalan dutse a cikin wato dare mai tsananin duhu, wanda yake masirata 10 farasikh, ya kai tsawon wato tafiya na farsakhi wato 4. Abinda ake cewa farsakhi ɗaya shine mil 3. To kenan anan in an haɗa ya ba mu mil nawa kenan? Mil 12. Shi kuma mil abinda ake nufi da shi shine zira'i 1000. Zira'i na madaidaicin mutum a ƙirga har ya kai 1000 shine an samu mil 1. Mun fahimta ai ko? Yawwa. To shine yake ce mana wala ya bu'udu, amma baya nisa, ala hadha, akan wannan, an yakhtassa nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, annabin ya keɓantu, bima zakarnahu min hadha bab, da abinda muka ambace shi a wannan babi, badal Isra, bayan wannan wato tafiya da aka yi da annabi na lokacin dare, wal hudwati, da kuma samun cin riba, bima ra'a, da abinda manzon Allah ya gani, min ayati rabbihil kubra, daga cikin ayoyin ubangijin shi mafi girma. Ma'ana su ayoyin mafi girma waɗanda manzon Allah ya gansu, wanda babu wanda ya taɓa ganin su in ba shi ba. To shine malam yake ce mana nan, wa qad ja'at al akhbar, wato hadisai ko labarai sun taho, bi annahu sara'a Rukana ashadda ahli waqtihi, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi kokawa da wani mutumin da babu wanda ya taɓa kayar da shi a duniya a daidai zamanin da manzon Allah ya rayu. Wannan mutumin duk wanda ya yi kokawa da shi sai ya ka da shi, ana ce mishi Rukana. To manzon Allah sun yi kokawa da wannan mutumin ya ka da shi. Shi mutumin ne ya nemi a yi kokawan, kuma yana so ne don ya nuna cewa in dai har aka yi kokawan nan ka iya kada ni, to kai manzon Allah ne, domin ainihin wato normal mutum ba zai yi kokowa da ni da ya kada ni ba saboda baiwar da Allah ya mun, amma wanda ya iya kada ni to annabin Allah ne.
To wa kana da'ahu ila al-islam, manzon Allah ya kira wannan mutumin zuwa ga ya karɓi abin addinin musulunci. Mun gane ai ko? Shi wannan mutumin ya mutu a garin Madina shekara ta wato 40 bayan hijira, kuma ya musulunta a ran da aka yi fatuhu Makka, ma'ana shekara ta 9 kenan bayan hijira, a lokacin ya musulunta. Shi ne wanda ya fi tsauri, ya fi ƙarfi a lokacin shi wajen abin da ya shafi wato ƙarfin tuwo da kokowa. Manzon Allah ya kira shi zuwa ga musulunci. Wasara Abu Rukana fil jahiliya, kuma tun lokacin jahiliya ya zo ya nemi kokowa da manzon Allah. Manzon Allah ya amsa ɗin dan shi jarumi ne kamar yadda aka sani, ko manzon Allah ya kai ga cin nasara a kan shi da inda ya kayar da shi tun a can jahiliya. Wa kana shadidan, ya kasance shi wannan mutumin mai tsanani ne, ma'ana ƙarfa ne. Wa awadahu, ya nemi a sake yi thalatha marratin, su uku, domin abun zai iya yiwuwa a kayar da shi a ainihin zagaye na farko, a na biyu ma zai iya yiwuwa a kada shi, to amma shirin da zai yi ba za a kada shi a zagaye na uku ba a tunanin shi. Ya ce kullu zalika yasra'uhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A duk wannan ɗin da aka yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kayar da shi. Wannan hadisin ya tabbata. Shi da kanshi ya zo ya nema ce ina son na yi kokowa ne da kai, kuma abin da yake so ya gane kenan. Aka yi kokowan ko so ɗaya, so biyu, so uku, duk manzon Allah yana cin galaba. To wannan ya yadda da cewa to shi Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, ba kaman saura ne na daga mutane ba. Wa qala Abu Hurairah radiyallahu anhu, Abu Hurairah ya ce, Allah ya kara mishi yarda, ma ra'aytu ahadan asra min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi mashihi. Tunda nake ban taba ganin mutumin da ya fi manzon Allah sauri ba wurin tafiya, domin shi manzon Allah saboda jikin shi bai da ainihin nauyi na wato lalaci, irin yadda za a dinga tafiya ana jan kafa ɗin nan. Manzon Allah idan yana taka kafar shi, yadda ka san ba za ka ga alamar taku ba, yadda ka san ba ƙasa yake taka ba, tab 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 yake ɗaga su, kamar irin mutanen nan waɗanda suke koda shi suna cikin abin da muke cewa da Larabci al-liyaqatul badaniya, ma'ana wanda suke suna cikin exercise. Saboda haka jikin shi yana da tsauri, ba sakakken jiki ke gare shi ba, ma'ana giant ne mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Saboda haka idan yana tafiya, yadda ka san yana gangarowa daga dutse, haka tafiyan manzon Allah yake, kamar yana gangarowa daga dutse saboda sauri. Muna fahimta ai ko? Yake cewa ka annamal arda tutwa lahu, yanda kasancewa ana nannaɗe mai ƙasa idan yana tafiya, shi mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Inna lanujhidu anfusana, mu mukan wahalar da kawunanmu, wa huwa ghairu muktarifin, wato mukan yi haka ne ba dan komai ba, dan mu iya bin shi. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko damuwa baya yi, baya shiga cikin wani wato canji saboda abun da Allah ya yi mishi na baiwa. Wa fi sifati, daga cikin sifa Annabi sallallahu alaihi wasallam, anna dhahikahu, lalle dariyar shi, kana tabassuman, wato ba kyalkyala dariya yake yi ba. Dariyar manzon Allah ta kasance murmushi ne, ba irin yadda za ga wani zubin mutane suna dariya ba, haka ga ana buga kafa, wani ma haka ga ya daga kafa yana tuntsirawa saboda keta ko saboda mugunta ko kuma saboda wani jin daɗi da nishaɗi, yana yin dariyan ba ko control. A manzon Allah idan shi na yin dariya, murmushi ne yake yi, ba dariya yake na kyal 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 ɗin nan ba. Mun gane ai ko? Idan iltafata iltafata ma'an, manzon Allah kuma ba matsoraci ne shi ba, ma'ana baya waigawa haka. Idan yana buƙatar baya, gaba ɗaya juyawa yake yi, ba waige yake haka ba, gaba ɗaya juyawa yake yi shi. Wa idza masha masha taqallu'an, kuma idan manzon Allah zai yi tafiya, zai yi tafiya ne kafar shi bata nauyi a doron ƙasa, kafar shi ainihin tap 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 haka yake tafiyar shi. Ka annama yanhattu min sababin, kamar yana gangarowa daga dutse, ma'ana kamar yana gangarowa daga dutse koko daga wuri wanda yake tudu, shi yana gangarowa ga inda yake wato kwari, haka tafiyar shi ta kasance, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Mun fahimta ai ko?
Wa in kana al-imam, wannan hadisin al-Imam Tirmidhi ya ruwaice shi, sai dai al-Imam al-Albani yana cewa wannan hadisi wato a hanyar da aka same shi da akwai matsala, saboda haka an siffanta wannan hadisi bi da'af. Sai dai anan ba a faɗi mana dalilin da'af ɗin ba, amma insha Allah za a iya sanin haka daga baya cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan fasali ya ƙare kenan. Sai al-faslul khamis, fasali na biyar, fasahatu lisanihi, wato fasahar harshen manzon Allah. Fasaha dai kalmar Larabci ne a cewa fasaha, amma abin da ake nufi da fasaha shine azanci, azanci na magana da ainihin wato tunani na abin da mutum zai faɗi, faɗi maganar da za ta jagwalgwala al'amari, a faɗi maganar da za ta kawo ci gaba. To manzon Allah, Allah ya hore mishi haka. Wa balaghatuhu sallallahu alaihi wa sallam, da kuma balagan manzon Allah, magana da za a yi ta ita dai ga ta ba mai yawa ba, amma kuma inda za a zo ana ta yawa gare ta. Sannan kuma ita magana wato baka cewa na gaji da sauraranta saboda daɗinta. Ma'ana magana da take wato kalmomin da za a yi amfani da su masu sauƙi ne a harshe, masu kuma sauƙin saurare ne ga kunnuwa, ko masu sauƙin a fahimce su ne, ba sai an ta fama ana duba dictionary ba. Duk kalma ɗaya biyu sai an duba dictionary, wanda ka fahimci magana an wahala. A'a, kalmar maganar shi tana maka sauƙi wanda nan da nan ka fahimta, kowa zai fahimta. Wannan shi ake nufi da ainihin wato balaga kenan wajen iya zance. Wa amma fasahatul lisan, amma azancin harshen manzon Allah, wa balagatul qawli, da kuma wato kaiwa matuƙa wajen ƙwarewa wajen zance, faqad kana sallallahu alaihi wa sallama min dhalika bil mahallil afdal. Lalle shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance a wurin da yake mafifici game da abin da ya shafi haka. Ma'ana shi abun fifita shi ne akan wani shi ga wannan bayani.
Wani abu ne aiki na gaskiya shine za a tsaya tsayin dakan shi ba. Wato maganar shi ya zamanto cewa abin tsabtacewa ne daga irin waɗannan wato lafuzza marasa daɗi. Wajazalat Nabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi, lalle ne in ma har akwai abin da ya fi zinari daraja, to ta cancanta ko da a ainihin rubuta wannan magana da wannan ruwa. Wasu hata ma'anin, da kuma ingantar ma'ana, ta inda manzon Allah a cikin zancen shi za ga cewa ya ƙunshi ma'ana wato wacce take za ta samar da alheri ga masu saurare da kuma duk wanda za a kai zancen zuwa gare shi. Wa qillata takallufin, kuma akwai ƙarancin wahalar da kai. Abin da ake nufi da wahalar da kai, wato mutum sanda sai ya tsaya yana nemo manya-manyan kalmomi don ya nuna cewa shi fa daban yake da sauran mutane. Wato ba zai yi magana straight forward ba, sai ya tsaya saboda wahalar da kai, sai ya zaɓi kalmomi ta inda zai wahala. Annabi sallallahu alaihi wasallam babu takalluf, babu wahalar da kai a wurin maganar shi, a yake yi. Utiya jawami alkalimi, kuma an ba manzon Allah wato zantuka waɗanda suke sun tattaro, sun haɗo komai a tsare. Ma'ana magana da za a ganta ƙit, ba mai ainihin cika wuri ba, amma za ka ga cewa in za a buɗa ta, za a faɗi ma'anarta, za ga ta ƙunshi abubuwa na alheri in an tashi ainihin yin bayanin daki-daki. Wa khussa bi bada'i'il hikam, kuma an keɓe manzon Allah ta hanyar baiwa da abubuwa masu ƙayatarwa, wato na hikimomi da Allah ya hore mishi. Wa ullima alsinatal arab, kuma manzon Allah an sanar da shi harsan Larabawa, ma'ana different dialects da Larabawa ke magana da shi, manzon Allah ya san su duka, an sauwaƙe mai ya san wa'annan ɗin. Mun fahimta aiko? Yawwa. Fakana yukhatibu kulla ummatin minha bilisaniha, ya kasance yana yin magana da kowace al'umma da harshenta. Misali, kaman a ce mu a nan mutum zai iya yin magana da harshen Hausa irin na Zaria, irin na Kano, irin na Katsina, da na ainihin Zamfara, da na Sokoto, da kuma na ɓangaren irin yadda Kabawa ke magana. Zaka da irin yadda mutanen Jigawa ke magana, zaka same shi da cewa kowanne idan manzon Allah na magana da su, yadda kasancewa shi cikinsu yake. Wannan ƙwarewan, kaga yanzu kamar mutum nan a ce ana so ya yi magana da irin yadda can ƙasa Hausa suke Hausarsu. Yanzu kamar mu nan a ce ana son mu yi magana irin yadda ake yin ta a ƙasa Hausa. Abin da suke nufi da ƙasa Hausa shine wato nan Zamfara da Sokoto da Kebbi, su ake ce ma ƙasa Hausa. To idan aka ce ana son mu kwaikwai irin Hausarsu, kaga an baka aiki. Akwai kalmomi da yawa ma da suke faɗi, in ba ka zauna cikin su ba za ka taɓa gane me suke nufi ba. To wannan shine kamar misalin a abin da ya shafi harshen Hausa. To haka suke a Larabawa, su ma akwai wato different dialects. To manzon Allah dai ya ƙware da su. Sannan kuma wa yuhawiruha, har manzon Allah ma akan yi muhawara da su, ya musu gyara, yace to ai kaza da kuke cewa ba haka ba ne ba, ga yanda ya kamata ku ce, bi lughatiha, da ainihin harshen nasu. Wa yubariha, kuma ya ƙure su, fi manza'i balaghatiha, ga ainihin wato inda suke makarɓa na balagarsu, har ya zamanto cewa su da kansu su gamsu cewa ya fi su iyawa, ya fi su ƙwarewa. Hatta kana kathirun min ashabihi, har ma ya zamanto cewa da yawa daga cikin sahabban shi, yas'alunahu, suna tambayar shi, fi ghairi mawtinin, ba a wuri guda aka yi wannan ba, sukan tambaye shi an sharhi kalamihi, game da sharhin wata magana da ya faɗi. Man ta'ammala hadithahu, duk wanda ya lura da zantukan manzon Allah, wa siyarahu, da tarihin manzon Allah, alima zalika, zai san wannan, wata haqqaqahu, kuma zai tabbatar da wannan.
Walaysa kalamuhu ma'a Quraish wal ansar wa ahli al-Hijaz wa Najd. Zancen da manzon Allah yake yi tare da Quraishawa da mutanen Madina da mutanen garin Hijaz ɗin baki ɗaya, wa Najd, da nan mutanen Najd, bai zamo ka kalamihi kamar zancen shi ba ma'a dhil mish'ar, tare da wayannan da ake ce musu dhil mish'ar. Mun gane ai ko? Wato zancen shi bai zame kamar tare da irin su wayannan ƙabilar ba. Alhamdani, wanda yake su wannan ƙabila na da ake ce ma shi wannan dhil mish'ar alhamdani, wannan wata ƙabila ce a ƙasar Yaman. Wa tifatal annahdi, koko irin shi wannan da ake ce ma Tifa annahdi, ita ma wata ƙabila ce ta daban. Ibn Harithatil al-Ulaimi, dan Harisa al-Ulaimi, wal Ash'ath bin Qais, da Ash'ath dan Qais, Wa'il bin Hujr al-Kindi, da kuma da Wa'il dan Hijr wanda yake dan wannan kabila da ake ce mishi al-Kindi, wa ghairihim, da wasunsu, min aqyali Hadramauta wa mulukil Yaman, daga cikin wato a mutanen ɓangare na wato garin Yaman. Mun gane ai ko? Na ɓangaren mutanen garin Yaman da kuma, afwan jama'a, da ainihin garin kai Hadramaut a ƙasar Yaman ne dai, wa mulukul Yaman, da kuma sarakuna na ƙasar Yaman. Ma'ana wannan kenan. Wanzur kitabahu ila Hamdan, ka duba littafin shi zuwa ga Hamdan. Mun gane ai ko? Sannan yake cewa inna lakum fira'aha wa wihataha wa azazaha ta'kuluna ilafaha. Abin da yake cewa kenan. Ma'ana inna lakum, lalle naku, duk abin da ya taso daga doron ƙasa naku ne, mallaka ku, shi ake nufi da fira'aha, abin da ya yi sama a doron ƙasa. Wa wihataha fa, abin da ake nufi da wihataha, abin da ya natsu a doron ƙasa. Sai abin da ake nufi da azazaha, gane ai ko? Abin da ake nufi da kuma azazaha, wato kenan abin da ya yi tsauri, ya yi kaushi a doron ƙasa. Takuluna ilafaha, sannan kuma wato kun kasance kuna cin abin da ake ce mai ilafaha, ma'ana ingircinta. Wata ru'una afa'aha, kuma kuna kiyaye wato abin da ake ce ma afa'aha, ma'ana abin da ba mallakar ku ba, kuna kiwon shi. Min dif'ihim, na abin da ke sa ɗumi, wa siramihim, da kuma abin da yake yin nuni da ainihin raƙumanku da tumaki. Ma sallamu bil mithaqi wal amana, ba su miƙa wajen wato alƙawari ba da kuma amana. Walahum min as-sadaqati as-salbu, sannan kuma su ga sadaka suna da abin da ake ce ma wato rushewa game da abin da ya shafi sadaka. Wannan abu da kuma abin da ake ce ma anna'ab, shine wato taguwa. Wal fasil, da abin da ake ce ma alfasil, shine ɗan da raƙumi wato ya haifa. Wal farid dajin, da kuma abin da ake ce ma alfarid addajin, ma'ana wanda yake da shekaru ko ya fara karaya haƙora daga cikin raƙumi, shi ake ce ma wannan kalman alfarid. Wanda kuma ake ce ma addajin, ita ce dabbar da take Ta saba da zaman gida. Wal kabshi, da rago alhawari, wato ragon da ake ce ma, ake jingina shi zuwa ga wani gari da ake ce ma alhawar. Wa hiya juludun tuttakhadhu min juludi da'an, irin fatu ne da ake rikansa daga fatun wato tumaki. Wakila huwa ma dubiga min aljulud, abinda aka je mai na fatu. Wa huwa adu ma jaa ala aslihi, ɗayan abin da ya zo kenan akan asalin shi. Mun gane ai ko? Wa alayhim fiha as-salihu wal qarihu, sannan kuma su ɗin akan wato wayannan dabbobi suna da abin da ake ma as-salihu. Wannan yana daga cikin wato tumaki da shanu wanda yake ya riga ya cika, kuma shekarun shi har sun kai shekaru 6, shi ake ce ma as-salihu. Wal qarihu, abinda kuma ake ce ma al-qarihu, wato shine a daga cikin masu kofato, wato daga cikin ma'abota kofato. Alqarihu min zawil hafir, daga cikin ma'abota masu kofato ne. Bi manzilatil bazili min al-ibli, daidai yake da kaman abin da ya shafi wato a raƙuma. Wa qawluhu, da cewar da yayi linadin, ga shi ita wannan kabila da ake ce manahad, Allahumma, ya Allah, barik lahum fi mahdiha wa makhdiha wa madhqiha. Ya Allah, kai musu albarka fi mahdiha wa makhdiha, wato abin da ake nufi kenan, kai musu albarka da tsantsan nononsu. Mun gane ai ko? Da kuma ainihin abin da aka same shi wanda aka ciro a cikin nonon, kamar na abin da ya shafi wato kumfa na nono ko cikui. Ya Allah, ka musu albarka a cikin dukkan wayannan din. Wa mazqiha, kuma ya Allah, ina roƙonka da ka yi albarka a gare su wurin abin da yake gauraye, ma'ana nonon da aka cakuɗa shi aka haɗa shi da ruwa, ka sa albarka a gare su. Wa ba'ath ra'iyaha fi dasri, ya Allah, kuma ka aiko wato makiyayinsu bidasri da fi dasri, da dukiya mai yawa. Mun gane aiko? Ka sa su zama haka. Wafjur lahu samad, kuma ya Allah, ka bubbugan mai da ainihin wato dukiyar da take da kaɗan ce ita, ka bubbugan mai da ita ta zama mai yawa. Wa barik lahum fil mali wal walad, kai musu albarka ga dukiyarsu da 'ya'yansu. Man aqama salata kana musliman, duk wanda ya tsaye da sallah ya zama musulmi. Wa man ata zakata, wanda duk ya bada zakka, kana musliman, ya zama mai kyautatawa. Wa man shahida an la ilaha illallah, duk wanda ya tabbatar da babu wanda ya cancanta mai ibada sai Allah, kana mukhlisan, ya zama mai tsaftace ibada. Lakum ya bani nahadin, kun samu mallaka ku ne ya ko ƴaƴan Nahad. Wada'i'u shirki, wato kuna da ajiye-ajiye na abin da ya shafi wato shirka, ma'ana zamani kenan da ya wuce, kaman akwai ajiya da kuka kasance an ba ku ajiyar ta na abin da ya shafi wato dukiyar kafirai wanda ba su riga sun shiga musulunci ba. To yana nufin cewa tunda dukiyar kafirai ce na wannan, anna halalun lahum, cewa halal ne gare su, li'annaha malu kafirin qaddira alaihi min ghairi adin wala shartin, domin dukiyar kafiri ce da aka sami iko a kai ba tare da alƙawari ba kuma da sharɗi ba. Wa yadullu alaihi qawluhu fil hadith ma lam yakun ahadun, muddin dai ba akwai alƙawari bane ba a tsakani. Wa bai'ul mulki, da kuma abin da ya shafi wato ajiya ta mulki. La tultit fi zakati, kada ka saki ka dinga ainihin wato kada ka dinga hana zakka, shine la tultit Fi zakka, kada ka haɗa zakka. Wala tulhid fil haya, kada kuma ka saki a lokacin da kake raye ya zamanto cewa ka karkace ma gaskiya, kakka yi. Wala tatafaqal ani sala, kada kuma ka yadda ka zame mai nauyin jiki wurin yin sallah, ya zamanto cewa ba a yin sallah da kai saboda nauyin jiki, sai bayan an gama sai ka zo kai taka kai kadai, kakka zama haka. Wannan za mu tsaya a nan, sai idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu gobe mako mai zuwa, sannan za mu ci gaba in Allah maɗaukakin sarki ya so. Abin da muka faɗi shi daidai, Allah ba mu ladan shi. Wanda muka kuskure, Allah muke roƙo da ya mana gafara ta baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Na'am.